A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah. A jama'a, barkanmu da ƙara kasancewa tare da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, shafinmu na Facebook da YouTube channel ɗinmu da kuma TikTok. Alhamdulillah, yau ma za mu ɗora game da wasu fa'idoji da muka saba bayani a kowane lokaci. Lambar wayar mu dai ga tana a rubuce, wanda muke WhatsApp da kuma Telegram da ita. A yau za mu fara da bayani game da wasu fa'idoji da suka shafi surati sharhi, wato Alam na Sharha kenan. A wasu shekaru kamar 2 zuwa 3 da suka gabata, mun gabatar da wasu fa'idoji kwatankwacin haka, musamman masu bibiyar mu a shafinmu na YouTube, kuma da dama sun jaraba, alhamdulillah. Wasu kuma suna ta ƙara tambayar mu ya kamata a gabatar da wani bayanai ko wasu fa'idoji game da surati sharhi Alam na Sharha kenan. To insha Allah rabi za mu bayani game da surati sharhi Alam na Sharha, wasu fa'idoji da suka kunsa, aƙalla ba ƙasar ba ko da kamar guda bakwai. Amma dai a kashi na farko, ma'ana a kashi na ɗaya, za mu fara gabatar da wasu fa'idoji, ko in ce wata fa'ida mai girman gaske ta samun babban fatahi, ma'ana biyan buƙata da samun alkhairi da buɗi, insha Allahu rabbi. Amma kafin mu shiga cikin fa'idar, a taƙaice, ita suratu sharhi Alam na Sharha sura ce wacce take da ayoyi 8, kuma a jerin surori 114 ita ce sura ta 94. Ita ce sura ta 94. Fatiha ita ce sura ta 1, Bakara sura ta 2, to Alam na Sharha ita ce sura ta 94. Sannan ita suratul sharhi Alam na Sharha tana da kalmomi 27. Bayan nan kuma idan aka tare adadinta, tana ɗaukar adadi ne 12,416, 12,416 adadinta kenan a hisabi idan aka tare ainihin adadin surar gaba ɗaya. To jalabin da za mu fara bayani a kansa da kuma fatahi da buɗi mai girman gaske, ana yi ne da sauka ta Alƙur'ani mai girma. Ma'ana idan aka karanta Alƙur'ani, ma'ana bayan an yi alwala, an yi nafila, sallah raka'a takwas, sallah za a yi raka'a takwas, sallama huɗu. Kowace ainihin raka'a ɗaya za a karanta Fatiya da Alam na Sharaha kafa uku, Fatiya da Alam na Sharaha kafa uku. Haka za a yi har raka'a takwas. Za ka sami Alam na Sharaha 24 kenan, ko za ki sami Alam na Sharaha 24. Bayan an sallame, sai a istighfari 100 da ƙwaya biyu, sai a yi wa Annabi salati 100 da ƙwaya biyu, sai a yi ainihin hailala la ilaha illallah 100 da ƙwaya biyu. Adadin ainihin yawan harfin Alam na Shara ɗin kenan shine 100 da ƙwaya biyu. Wannan 100 da ƙwaya biyu adadin kuma sunan Allah ne Mubinu. Sunan Allah Mubinu idan aka tare shi zai baka 100 da ƙwaya biyu. To idan aka yi waɗannan salatukan 100 da ƙwaya biyu da istighfari da kuma hailala, to sai a shiga aikin. Ana fara karatun da saukar Ƙur'ani. Da farko idan aka karanta izu na farko, wato daga Bakara, in aka fara aka yi izu na farko, to za a tsaya. Idan aka tsaya, sannan sai a karanta Alam na Sharaha, ko kuma in ce farko a fara karanta istighfari kafa 100 da ƙwaya biyu, sai a karanta Alam na Sharaha 100 da ƙwaya biyu, sannan sai a karanta salatin Annabi 100 da ƙwaya biyu. Sannan sai a ci gaba da karatu. Idan aka ƙara cin wani izu ɗaya, sai a ƙara tsayawa, sai a karanta istighfari 100 da ƙwaya biyu, sai a karanta Alam na Sharaha 100 da ƙwaya biyu, sannan sai a karanta ainihin salatin Annabi 100 da ƙwaya biyu. Haka za a yi har a yi saukar Ƙur'ani. So wannan sirri ne mai girman gaske, jalabi ne babba, kuma mutum yakan iya ɗauka ba sai lallai zama guda ba, a hankali a hankali, izu 5 za ka iya, izu 10 za ka iya, ko ma idan mutum yana da hali da dama za a iya taruwa a zauna a janye aikin a zama guda. Sannan ana so a yi sadaka da abinci, a dafa a raba ma almajirai sadaka ga waɗanda suke mabukata da sauransu. Ko da ma ba almajirai ba ne, in dai mabukaci ne ana iya bashi sadaka. Aka kuma yi yanka, amma a samu turare mai kyau mai kamshi a lokacin da za a yi aikin. So wannan jalabi ne mai ƙarfin gaske a mataki na farko na wasu fa'idoji da za mu shiga bayani game da surati sharhi Alam na Shara. Insha Allah rabbi a kasance da mu a kashi na biyu kuma game da wata fa'idar. A wannan dai fa'ida ce ta sauka da ake yi da Alam na Sharaha, amma duk izu izu ake aikin. Insha Allah rabbi a jaraba za a ga abin mamaki, don wannan sirri mujarrabi ne cikin yardar Allah. Masha Allah, alhamdulillah, Allah tabbatar mana da alkhairi.